Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Ginshiƙin Dutse wanda Ummu Affan ta wallafa. A rikice Zulaiha ta shiga gidan Nafisa wajen ƙarfe 6 na yamman ranar. Nafisa wacce ke ƙarshen kwashe tuwon masara da ta tuƙa ta miƙe da sauri ganin yadda ta shigo. Zulaihatu, lafiya kuwa? Ko wani abin ne ya faru da baba? Dan yadda ta ganta a rikice ta ɗauka ko baba ce babu lafiya. Aka ce ta zo ta kira Nura. Anti Nafisa, wai da gaske ne an kawo kayan wata amarya gidan nan? Murmushi Nafisa ta yi ta duka tana ƙara shi kwashen tuwonta kafin ta amsa mata da eh gaskiya ne, kamar ma yau na ji ana za a kawo ta. Na yi maƙociya ne ma, kin ga sai ki daina yi min wulaƙancin ƙin zuwa ko? Zaro idanu ta yi ta riƙe ƙugu ta ce, to wallahi ina sanar da ke yaya Dini ne ya ƙara aure, kuma ba kowa ya aura ba sai Surayya, yanzu ake sanar da ni, ni ce har gidan kawu Amadu domin in tabbatar, to daga can nake, ko baba ma bata san komai ba, yanzun nan zan je ta ji bayani, nan ya fi min kusa shi yasa na fara shigowa. Saura kaɗan Nafisa ta zub da ruwan miyar take ƙoƙarin kaɗawa a saman gawayi. Babu shiri ta miƙe tsaye hannunta akan ƙirjinta da ke mugun bugawa. Na shiga uku. Zulaiha, wasa kike ko da gaske? Kin san dai ba zan miki irin wannan wasan ba ko? Wallahi tallahi yau aka ɗaura auren yaya Dini da Sarayya. Ke ni fa har gidan su Sarayyan sai da naje domin ƙara tabbatarwa. Hawaye ne kawai suka fara bin kuncin Nafisa, wacce ɗaura hannu a ka cikin muryar kuka take cewa, me yasa Nura zai min haka? Har a ce yayi aure ba tare da sani na ba a matsayina na matarsa? Wannan ai rashin adalci ne. Tabbas yau na tabbatar yaya Nura baya ƙaunata. Zulaiha ta rungume ta cike da tausayawa ta ce, ai kuwa shi ma zai ga rashin adalci gurin babarmu. Kuka ba naki ba ne anti, ki ɗauko hijabin ki mu je gida kawai. Nafisa ba ta da zaɓi, haka ta sauke sanwar miyar ta kashe gawayin, ta shigar da komai ciki ta ɗauko hijabinta tare da sawa ƙofar kwaɗo. Ta bi Zulaiha har lokacin hawaye sun kasa daina zubowa a fuskarta. Ta san ba za ta hana Nura aure ba a duk lokacin da ya yi niyya. Amma yanda ya ka sanar da ita aurensa da hanya hanyar da ya dinga yi mata ya fi komai ɗaga mata hankali. Gashi idan ta tuna wai Surayya ce ya aura sai ta sake fashewa da kuka. Sai Zulaihatu ce ke bata haƙuri har suka isa gida. Subhanallahi, Nafisatu, lafiya? Wa aka aiko ya mutu? Baba ta tambaya ganin yadda take kuka, kuma suna shigowa ta zube a tabarmar da Baba take niyyar ta da sallar magariba. Ai da mutuwar ce ma da sauƙi, tunda kullu nafsin za yi qatal maut, dukkan wani mai rai sai ya ɗanɗani zafin mutuwa. Wannan kowa ya san dole ce a kansa, akan wannan gagarumin abin da ya faru. Ni fa Zulaiha kin saka ni cikin tunani, me kike nufi? Menene ya faru? Ki fito min a mutum ki min bayani ko hankali na zai kwanta. Zulaihatu ta wani riƙe ƙugu, kai kana ganin yanayinta ka san abin da za ta faɗa ya mata zafi a ranta. Har wani girgiza take yi ta ce, Yaya Dini ne yau aka ɗaura aurensa da rasa kunya ɓeran tankan nan Surayya, kuma wallahi a gidan kawu Ahmadu aka shirya komai. Har su gwaggwalawar duk na gansa a gidan suna ta shagalin biki. Abin da zai baki mamaki ma kusan kwana 3 aka kai kayan ɗakin Surayya a gidan Anta Nafisa, amma duk bata sani ba. Ya san za ta faɗa min koke, shi yasa har ita bai faɗawa ba. Nafisa ta sake fashewa da kuka yayin da baba saboda kaɗuwa ma ta kasa magana. Kallon Zulaiha kawai take yi babu ko kiftawa. Sai da Zulaihan ta kira sunanta, firgigi kuma ta dube ta tare da lailayo wata uwar ashariya. Wai mafarki nake yi ne koko da gaske ne? Kar Allah ya tabbatar da wannan mafarkin nawa. Wani irin mafarki kuma baba? Ana sanar da ke abin da yake a zahiri. Wallahi yau aka ɗaura auren yaya Dini da Sarayya. Kuka kawai suka ga baba ta saka, cikin kukan take cewa, wallahi yarinyar nan ta bar kwanan gidan nan a yau. Hauka ma ake a ce wai Dini na ne yayi aure ba tare da na sani ba? Dama duk abin da malam yake ɓoye min kenan sai in ga suna ta munafurci shi da Dini. To an yi walƙiya ta haska yau ko ni ko kulwa uwar Surayya, domin a yau za a warware wannan ƙullun auren wannan shedaniyar ba za ta taka min gidan ɗa ba. Daman da hijabi a jikinta, miƙar da ita Nafisa ta yi tsaye ta ce ku tashi mu je, yau sai dai a yi kan mai uwa da wabi, wallahi ko ni ko kulwa. Kuma a yau ba sai gobe ba Dini zai saki wannan yarinyar da ni suke zancen. Yau za su san sun taro faɗin da ya fi ƙarfinsu, ku tashi mu je. Da sauri Zulaiha ta yi gaba. Daidai zauren gidan Nafisa ta ja tunga tare da duba baba a tsanake, ta fara share hawayen fuskarta cikin nutsuwa ta ce, wannan abin da za mu yi bai kamata ba baba, don Allah kar mu je, haka Allah ya tsara. Mu ba mu isa mu ja da ikonsa ba. Zulaiha da har ta kai ƙofa ta wani juyo jin furucin Nafisa cikin harsuka ta ce, ba fa za ta sabu ba, a bar Sarai ta Ta shigo gidanki. Ke kuwa kin san hatsarin yarinyar nan? Ni zan baki labari da muka yi aji guda, hatsabibiya ce ta ƙarshe, ba ta tsoro ba ta shakka, ba ta da mutunci ko na muskalar zarratin. A'a Zulaiha, duk mugun halinta bai kamata mu je gidansa a yanzu ba. Idan muka je ma kowa laifinmu zai gani tunda mu ne muka taka har inda suke. Ta sake duban Baba ta riƙe mata hannayenta duka biyu ta ce, Baba, kin ga har an fara kiran sallar isha'i. Dan girman Allah ki yi haƙuri kin ji, tabbas an yi rashin kyautawa al'amarin nan, amma ba mu isa mu ja da abin da Allah ya tsara ba. Baba girgiza kai kawai take yi, ita kaɗai ta san tararin da zuciyarta ke yi mata. A lokacin da za ta haɗa idanu da Surayya, gani take yi za ta iya sheƙe ta har lahira saboda tsabar ƙiyayya. Duk abin da Dini ya yi ta san silarta ne, ɗan da bai taɓa jayayya da ita ba, ɗan da ke mata biyayya iyakar iyawarsa, ɗan da yake danne farin cikinsa domin faranta ran mahaifiyarsa, ɗa ɗaya tamkar da dubu, wanda zai sadaukar da komai nasa domin ganin bai ɓata wa mahaifiyarsa rai ba. Yau shi ne da ɓoye mata batun aurensa saboda ya haɗu da shaiɗaniya mai ingiza mai kan turuwa. Ganin yadda Baba ke kuka sai Nafisa ta ja hannunta suka koma cikin gida. Zulaiha dai ba haka ta so ba, sai kumburi take yi tana jan tsaki. Baba kam sai kuka take yi, da haka ta sake alwala suka gabatar da sallah, ko abinci babu wanda ya nema a cikinsu. Dan Nafisatu tana idar sallar isha'i ta je gadon Baba ta yi kwanciyarta, ba dan tana jin barci ba, sai dan damuwar da ta yi yawa a zuciyarta. Kuka kawai take yi ƙasa-ƙasa. Tabbas tana ganin rashin kyautawar da Nura ya yi mata akan ƙin sanar da ita maganar aurensa. Zulaihatu ta wuce ciki tana zage-zage. Baba kuwa ko ɗaki ta kasa shiga, tana zaune tana tsumayin shigowar baban yaron ko kuma shi Dinin. Amma har ƙarfe 9 ta yi babu wanda ya shigo cikinsu. Tana niyyar miƙewa ta ji gyaran muryar baba yana shigowa. Komawa ta yi ta zauna, zuciyarta na tiriri har ya ƙaraso. Ramatu, baki kwanta ba? Ya faɗa yana ɗaukar buta tare da zuba ruwa a hannunsa ya kuskure baki. Ganin bata ce komai ba ya ajiye butar ya ƙarasa saman tabarmar ya zauna. Ramatu, lafiya kuwa? Ina abincin nawa? Malam, wallahi ka bani mamaki kuma ka bani kunya. Kallon fuskar ta yayi da hasken farin watan da ya haskaka tsakar gidan ya ce, Ramatu, lafiya kuwa? Yau dai da alamar akwai magana a bakin nan naki. Menene kuma ya faru? Ka fi ni sanin ƙullalliyar da ka ƙulla ai, kuma ni dai ba da yawuna ba auren nan da Dini yayi. Dole ya sauwaƙe wa yarinyar nan, domin ni kan ba zan yarda na haɗa iri da shaiɗanci ba. Wannan ai ta fi shaiɗani kaidi sarai ka sani malam, amma kai kunnen uwar shegu ka haɗa wannan auren saboda shi Ahmad da matansa daman munafukai ne, komi za a iya haɗa baki da su a aikata mun. Danginka ba ƙaunata suke yi ba, dole ne su haɗa auren ɗana da wacce suka san ba alkhairi ba ce, kuma wallahi ni kan ba zan amince ba. Ta ƙarashe magana da fashewa da wani kuka wanda kana ji ka san na zallar takaici ne. Baba ya gyara zama, ranar da yake jira ta zo kenan, ya ce, Ramatu kenan, duk na ji maganganunki, amma dai kin san auren Dini da yarinyar nan ba haramun ba ne ko? Wace irin biyayya ce yaron nan baya miki? Sai shine zaki hana abin da yake so, bayan shine zai zauna da ita ba ke ce zaki zauna masa da mata ba? Idan zaki yi masa fatan alkhairi ki yi, idan ba zaki yi ba dukkan abin da kika yi niyya sai ki aikata. Amma ina mai sanar da ke muddin kika saka Dini ya saki Surayya, to ita ma wacce kika haɗa wato uwar gidan nasa dole ya sake ta, sai dai ya rabu da su duka su biyun. Wani irin kallo Baba ta yi masa tana girgiza ƙafa. Ba ta da amsar bashi domin auren Nafisa da Dini mutuka raba ne takalmin kaza. Amma wannan shaiɗaniyar ba za ta bar Dini ba idan har ita ce ta haifi Dini sai ya rabu da ita. Baba ta yi wucewar ta ciki tana ƙananan maganganu. Baba ya girgiza kai tare da ƙwalawa Zulaiha kira ya ce ta kawo masa abinci ya ci. Misalin ƙarfe 8 na dare aka kawo motoci har guda uku na ɗaukar amarya, wacce tun magariba daman aka kira ta gida. Nan dangin uwa da na uba aka taru ana mata faɗa, ita dai jin su kawai take yi, amma nasihar su tana shiga tana fita ne. Dan ji take duk sun dame ta da hayaniya, koke-koken ƙananan yara da kuma hayaniyar manya, ita duk sun ishe ta wallahi. Ana cewa an kawo motar amarya ta miƙe da sauri har ana mata faɗa tana yatsa na fuska. Wanka aka ce ta yo, nan ma kamar ta yi kuka don haushi. Haka da ta yo aka dinga shafa mata lalle da fesa mata turare, haushi kamar ya ƙume ta. Ta saka atamfa riga da zani ta ɗaura hijabinta. Aka kama hannunta zuwa mota. Haka sauran 'yan uwa da ƙawayenta suka shiga mota aka tafi. Shiga da ƙafar dama kuma ki yi bismillah. Wata tsohuwa ta faɗa lokacin da suka iso ƙofar gidan. Ƙaramin tsaki ta ja ta yi shigewarta ba tare ta tantance damar ta saka ko kuma hagun ba, kuma bata yi bismillah ba. A ƙofar ɗakin ma aka ce ta yi amma ta ƙi. Bakin gado ta zauna ita da ƙawayenta. Haka mutane suka kalli ɗakin sannan suka yi addu'a da fatan zama lafiya. Duk suka koma aka mayar da su.
Aka bar ta ita da ƙawayenta. Hauwa ta ja guntun tsaki bayan ta gama haske ɗakin da tocila ta ce, gaskiya Sarayya, daman ba da niyyar kwana na zo ba, ba zan iya kwana a wannan akurkin ɗakin ba sai da safen ku. Ta yi ficewarta, Hindu ta yi tagumi kafin ta ɗago ta ce, da gaskiyar Hauwa fa, ita ta saba da rayuwar GRA, ni ma dan na saba da ghetto ne shi yasa, amma ba dan haka ba wallahi da ficewa ta zan yi. Ko dai kun ɗauki duniya da zafi wallahi, cewar Saliha tana miƙewa tare da kallon Surayya ta ce, amarya ni zan wuce gida, Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya. Kin san ba a bari na kwana. Jiya ma sai da na ci na jaki. Yau dan baban baya gida ne mama ta bar ni na zo saboda ta san yadda muke da ke. Sai da safe Allah ya kawo ciki da goyo. Amin Saliha, na gode sosai, cewar Sarayya. Saliha ta yi ficewarta, Hindu ta ja tsaki tana cewa Allah raka taki gona, dan ita ma Sarayyan kalar ki ce, da uban wa zai gayyace ki biki. Sauran ƙawayen bokon su biyu da su ma za su kwana suka saka dariya, nan suka dinga hirar su. Zuwa ƙarfe 9 shiru, babu ango babu abokan ango. Hindu ta ce, wai mu haka za a bar mu a gantale babu abinci? Ni ko motsin kishiyar ki ban ji ba, ko ta yi yaji ne? Duka suka saka dariya. Ɗaya daga cikinsu mai suna Hafsa, suna kiranta da Hafsi, ta ce, to waye sani, kin san kuwa zai iya faruwa yajin ta yi. Ɗaya Zaituna ta ce, ai kuwa da kin ji daɗin ki sai ki ci karanki babu babbaka, amarci babu kama hannun yaro. Duka suka saki shewa tare da tafawa. Daidai nan suka ji an doko musu sallama. ‘Yan mata adon gari, idan babu ku babu gari, idan kun yawa gari ya ɓaci. Cewar Saminu abokin Nura da ya fara shigowa bayan jin sun amsa musu sallamar. Hafsi ta ce, idan dai mun yi yawa gari ya gyaru, wanne irin ɓaci kuma babu daɗin ji. To na baki gari, ai ba a ja da adon gari. Ya bata amsa kasancewarsa mai barkwanci. Sammani kam ajiye ledar da ke hannunsa yayi ba tare da ya tanka su ba. Surayya da ta rufe fuskar ta jin shigowarsu ta ɗan buɗe kaɗan tana duban su. Nura dai yana daga bakin ƙofa. Sammani na ajiyewa shi ma ya nufi hanyar fita. Saminu ya ce, to ga abinci nan sai a lallaɓa babu yawa. Mun ɗauka ma kun fi haka, ashe kuku uku ne, sai amaryar tamu ta huɗu. Ai kuwa iyaye duk ba su tsaya ba tunda babu nisa sosai da gidan iyayen nata. Mu ne dai za mu kwana, cewar Zaituna. Saminu ya ce, to ai shikenan bari mu ware, Allah ya tashe mu lafiya. Suka amsa da amin, duk suka fice yayin da Hindu ta ja ledar tana jin tsaki ta ce, shi dama wannan abokin nasa Sammani bai da mutunci, shi ya fi ƙarfin yi wa mutane magana saboda girman kai, aljihu babu ko sisi sai ɗagawa kamar ɗan wani. Ta ƙara shaida jan tsaki. Sarayya da ta cire hijabinta ta ce, Hindu kenan, baki fi ni tsanar Sammanin nan ba wallahi, ai na fi ki sanin mugun halinsa, shi ba ko sisi sai tsiya fal ciki. Dariya su Hafsi suka saka kafin suka ɗauko kofuna, ganin ruwan ti ne suka kawo musu da biredi. Hindu ta ce, tsabar tsiya ko ɗan indomi ɗin nan ma ba a dafo ba, ballantana mu saka ran kaza. Su dai ba su kula ta ba, kowa ya fara cin abincinsa. Washe gari har ƙarfe 8 na safe ba a kawo musu abin kari ba. Hindu ta dinga masifa da faɗin tsiyar matsiyaci kenan, a ce abin kari ma ya gagara. Sai da auta ta zo gidan ne Surayya ta ce don Allah ta koma ta karɓo musu kunun da aka dama. Shine fa ta je ta karɓo musu kunu a cikin ƙaramin bokitin fenti aka zubo musu. Sai ƙosai da aka zubo a babban roba shine fa suka samu suka karya. Wajen 10 na safe Hindu ta kalli Surayya ta ce, wannan yana ɗaya daga cikin tsanar da surukarki ta yi miki. Kina gani dai ɗan abincin nan ƙwarya guda da ake kawowa idan an kawo amarya da ‘yar kaza a sama jiya ba a kawo ba. Sannan yau da safe ba a aiko mana da abin kari ba. Shin da iyaye sun kwana me kike tunanin zai faru? Hafsi ta ce, gaskiya ni ma ba haka na san ana yi ba. Ai daga gidan iyayen ango duk ake aikowa. Idan an kawo amarya fa ƙwarya guda ake yi na shinkafa jalof ko da miya da kaza a sama. Haka da safe za a aiko da kunu babban bokitin fenti da ƙosai isasshe. Sarayya ta ce, kar ku manta fa nan ba ƙauye muke ba. Ni kama ƙauye na ga ana wannan. Ƙauye lala lala. Ai ko ina ana yi fa, ba yau muka saba zuwa biki ba. Hafsi ta amshe zancen. Hindu ta ce, tabbas ni ma dai na ga kwanaki da aka yi bikin wata ƙawata haka aka yi. Ita da aka kai ta unguwar masu hannu da shuni ma. Zaituna ta ce, to koma dai menene tunda mun karya menene abin surutu yanzu? Ai dole mu faɗa mata domin tun yanzu ta gano matsayinta ga danginsa da alamar dai ba sa maraba da zuwanta. Hafsi uwar Kinibibi ta faɗa. Hindu ta ce, ato ai gara mu faɗa mata gaskiya kafin duniya ta faɗa mata. Wajen ƙarfe 2 na rana masu buɗar kai suka iso, dangin Sarayya ne da sauran kayan ɗaki, su zanin gado, labulaye da kayan kicin da sauran tarkacen da ba a kawo ba. Nan aka fara gyaran ɗakin, duk suka fito tsakar gida har da amaryar, don ɗakin Nafisa da tsaye yake da kwaɗo.
Kuma ba wani ɗakin a gidan sai kicin da ban ɗaki. Wajen 5 na yamma aka gama komai, amma ba a gama tafiya ba sai magariba. Inda duk suka watse sai Hindu kawai, hatta su Hafsi sun tafi tun da rana. Bangaren Nura kuwa, bayan an ɗaura auren sun gabatar da walimar cin abinci da abokanansa, inda har malaman makarantar da yake koyarwa maza da mata duk sun zo. Haka 'yan kasuwar ta Gwanjo ma ba a bar su a baya ba, duk sun yi masa kara. Sai wajen 5 na yamma taro ya tashi, ana ta yi masa fatan alkhairi. Har dare suna tare da Sammani. Bayan sun idar da isha'i ne yake sanar masa, abokina, yana da kyau fa a kai musu abinci, saboda ka san dai daga gidan baba ba za a kai musu ba tunda ba taro ta yi ba. Haka ne Sammani, ni wallahi duk kaina ya kulle, na ma manta sam. Ai da na ba matar kawo an yi girkin da za a kai musu. Haka kam ya kamata, amma tunda ka manta dole a sayi wani abun a kai. Kaga ai ba a bar su da yunwa ba ko? To yanzu menene za a kai musu? Mai sauƙi dai biredi da shayi ne tunda dare yayi. Haka suka je gurin mai shayi suka haɗa komai, a nan suka haɗu da Saminu, duka suka ɗunguma gidan saboda zillumin abin da zai ce wa Nafisa yasa bai shiga ɗakin ta ba balle ya gabata gidan ma. Suna kaiwa ficewa suka kuma yi bayan sun yi sallama da Saminu. Sammani ya dubi Nura ya ce, to ya na ga ka biyo ni? Ka tafi ɗakin matarka mana, tunda dai na san ba bakin da za su kwana a ɗakinta. Haba Sammani, sai ka ce baka san abin da ke faruwa ba. Na san wataƙila yanzu Nafisa ta fuskanci wani abu game da auren nan. Yo idan ma ta fuskanta duk laifin wane ne? Nura, ka yi fa babban kuskure da ka kasa sanarwa matarka dukkan abin da ke faruwa. Mace irin Nafisa me za ka ɓoye mata, yarinya mai hankali? A yanzu idan ma ta kasa maka uzuri duk kai ka ja komai wallahi, dan ban ga amfanin ɓoye mata da kai ba. Na san da a ce Nafisa ta sani to za ta taimaka maka sosai, ko da ta fannin girka musu abinci ne, don wallahi yarinyar nan tana da hankali. Nura ya gyaɗa kai cike da gamsuwa da maganar Sammani ya ce, na yarda kuma na amince duk da maganganunka, amma a yanzu kan ba zan yi tunkarar Nafisa ba dan na san na makaro, amma na yi alƙawarin zan mata bayani yadda za ta fahimce ni. Ban ɓoye mata da wata niyya ba ko kusa. To na ji, yanzu me kake so a yi? Ɗakin ka zan bi ka na kwana. Kana fada mata, ni Sammani ba na son wulaƙanci fa. Bai kuma ce masa komai ba, haka suka wuce gida. Abincin da aka ajiye wa Sammani suka ci kafin su kwanta. Tuni Sammani ya yi baccinsa, amma Nura sai juyi yake yi ya kasa bacci. Haka kawai yake jin gabansa na yawan faɗuwa tun bayan da aka ɗaura aurensa da Surayya. Gashi yana jin kasala sosai, ba zai iya sallar nafila ba, duk jikinsa a mace yake. Haka yayi ta juyi sai wajen 2 dare wannan nauyin bacci yayi awon gaba da shi. Wajen ƙarfe 10 na safe Nura ya nufi gidan kawu Ahmadu, inda suka gaisa da 'yan uwan baban nasa suka kuma yi masa Allah ya sanya alkhairi dan a ranar duk za su koma. Godiya ya yi musu sosai, haka ya sake gode wa matan kawu Ahmadu dan sun yi namijin ƙoƙari. Daga nan gida ya wuce domin ya gaishe da baba. A ƙofar gida ya ci karo da baba zai fita. Guri suka samu bayan ya gaishe da baban yake sanar da shi abin da ya faru. Ban san waye sanar da ita ba, sai yau na lura ashe Nafisan ma a nan gidan ta kwana. Gaban Nura na dukan uku uku ya ce, yanzu baba ya za a yi kenan? Wallahi tsoron haɗuwata da baba nake yi. Gaskiya ne dama na san za a yi haka, amma ina mai sanar da kai dukkan abin da za ta faɗa kar ka kuskura ka ce za ka rabu da Surayya. Muddin ka saki yarinyar nan to ina shaida maka ita ma Nafisan sai ka sake ta. Hankalin Nura idan ya yi dubu ya tashi, sai yau ne ya ƙara tabbatarwa yana cikin tsaka mai wuya. Godiya ya yi wa baba, sannan ya shiga ciki cike da fargabar abin da zai tarar. Nafisa ce kawai a tsakar gidan, tana gaban murhu tana ɗumame, da sauri ya ƙarasa gabanta har ta tsorata don ta shiga duniyar tunani bata ga shigowarsa ba. Da sauri ta miƙe tsaye, duka hannayenta ya kama jikinsa na kyarma, murya a shaƙe ya ce, Nafisa ki yi haƙuri, tabbas ban kyauta miki ba, amma kar ki biyo maganar baba please. Tuni hawaye suka wanke idanuwanta, ta fara girgiza kai zuciyarta na ƙuna. Rungume ta yi da sauri, gaba ɗaya jikinsa rawa yake yi. To Malam Handamu, sannu da aiki. Muryar baba ta sauka a kunnuwansa, cikin sauri ya cika Nafisa yana kallon baba wacce ta ƙaraso gabansu. Nafisa zo nan. Da sauri ta koma kusa da baba wacce dube shi a wulakance ta ce, wani dare ne kuma jemage bai gani ba Dini? Wai ni mahaifiyarka, ni Ramatu za ka ɓoye wa damuwarka ko in ce dukan wani abu da ya shafi rayuwarka. Tabbas ka yi kuskuren auren yarinyar nan Surayya, domin ni kan ba zan karɓe ta a matsayin surukata ba. Da sauri ya zube a gaban baba hankalinsa a mugun tashe ya ce, baba ke mahaifiyata Ce, kuma har abada na san ba a canja wa tuwo suna. Don Allah ki yi haƙuri akan abin da ya faru. Na rasa mafitar da ta wuce hakan ne. Amma kin sani na sani baba, ban taɓa ɓoye miki komai ba, kuma ko me kika nema gare ni ina yi miki. Eh, tabbas haka ne, amma ina so ka sani a yau ba zan yarda da wannan fatawar taka ba, sai idan ka danƙa min takardar sakin Sarayya a hannuna zan yarda kana jin magana ta 100%. Girgiza kai yake yana hawaye, zuciyarsa ta masa tsananin zafi. Dafe saitin zuciyarsa yayi yana wani irin tari babu ƙaƙƙautawa. Ganin yana niyyar sarƙewa, Nafisa ta ƙarasa gabansa da sauri tana riƙe shi tana farta, "Sannu kaji?" Ganin tafin hannunsa har da jini abin ya bata tsoro, ta fashe da kuka tana duban baba. "Baba, tarin fa har da jini." Duk da babar ta tsorata da jin furucin da Nafisa ta yi, don har ƙarasowa kusa da su sai da ta yi, kuma ta ga jinin a tafin hannunsa, amma ba mai yawa ba ne. Jinjina kai ta yi da cewa, "Kana so ka kashe kanka a banza akan wata mace ko? Ni kam ko aman jini za ka yi dini ina nan akan bakana." Tana faɗa ta yi komawar ta ɗaki. Ruwa Nafisa ta kawo masa ya sha a hankali tare da wanke hannunsa ya dube ta a natse ya ce, "Nafisa, ki ɗauko hijabin ki muje." Girgiza kai ta yi tana wani murmushi mai kama da yaƙi. "Kar ka damu, zan koma amma fa ba yanzu ba, saboda ka ga ba zan bi ka ba tare da sanin baba ba." "Yodan kin bi mijinki aibu ne Nafisa? Kina da ilimi fa. Kin san abin da kika yi na dawowa gidan nan bai dace ba." "Na sani yaya, amma dan Allah ka yi haƙuri, ka bani ko sati ɗaya ne na yi a nan, daga baya sai na koma." Ajiyar zuciya yayi yana dubanta, ya san ta fi shi gaskiya, ba zai tauye ta ba akan abin da ta nema. Ya ce, "Shikenan Nafisa, Allah ya kai mu satin." "Amin," ta amsa tare da buɗe tukunya ta zubo masa ɗumamen tuwon dawa miyar ayoyo. Ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna ya ci tuwon, ta kawo masa ruwa. Sama-sama suke hira har zuwa 12 na rana ya yi mata sallama ya wuce kasuwa, don ya san gidan nasa yau buɗar kai ba za a rasa mutane ba, don haka ya ga da zaman kawai gara ya fita neman kuɗi. Wajen magariba ya dawo, gidansu ya koma lokacin baba ta fita gidansu Harisu, an aiko wai Karimatu na faɗa da maƙota, da sauri ta fice domin ita kam ta yi da na sanin haɗa auren Karimatu da Harisun da ita ma 'yar bala'i ce, waje ta addabi kowa har da baban ma bata bari ba. Ita kuwa ta haɗa auren ne don su haɗa kai su cutar da Harisun, sai aka yi rashin sa'a Karimatu na ƙaunar Harisu, sai dai fa ba ta ganin kowa da gashi. Har aka fito sallar magariba baba bata shigo ba, Nafisa ce ta kawo Nura abinci ya ci tare da yi mata godiya sannan ya fita. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,